Malam Ismail Isa Muhammad, wani abin sha'awa da yake mun yi darasi a darasinmu da ya gabata da Sheikh Ibrahim Adam Usman Almadani, ya kawo irin gudunmuwar ƙasar Saudiya wurin ilmantar da al'umma, kuma ikon Allah ashe ilmukan da ake samun dama a kansu ba su tuƙi ga fanni na addini na musulunci kawai ba. To shi Malam Ismail Isa Muhammad kusan za ku yi daga bakinsa, wanda Malam Ismail mu fara gaisa da kada in ta ba da labarin kawai zai ce da ka bari mu ji daga bakinsa. Aka ce min kamar ka taɓa zuwa musabaka a ƙasar Saudiya wani lokaci ko?
Na'am, haka dai.
Na?
A shekara 2001 kenan, 2001.
Na'am. Shekara 25 kenan fa.
Na'am. Na yi musabaka, na wakilci Abuja a musabakar da aka yi ta ƙasa a Sokoto a lokacin. Akwai matakai kusan guda shida ne a lokacin. Akwai izu 2 mataki na farko, akwai mataki na biyu izu 10, akwai mataki na uku izu 20, akwai mataki na huɗu izu 40, akwai mataki na biyar izu 60, akwai mataki na shida 60 da tafsiri. To na yi wakilci a mataki na uku ne, izu 20 a lokacin. A lokacin Allah ya bani nasarar zuwa na ɗaya a wannan matakin. Ta wannan dalilin ya sa na wakilci wannan ƙasa ta mai albarka.
Najeriya.
A Najeriya, a can Saudiya.
Saudiya, na.
Muka fafata da ƙasashe na duniya.
Na duniya, na. Kuma a can Saudiya an samu nasara a mataki nawa aka yi?
Alhamdulillah, na samu nasarar zuwa mataki na huɗu a lokacin.
A lokacin, to masha Allah, Allah ƙara albarka.
Ya Rabb.
Wani zai so ya ce to ko za mu fara ma da ya karanta mana aya ɗaya biyu kafin mu shiga daga kuma bayan nan sai menene. To malam, zan baka dama ka karanta ma tayassara min alquran.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabb.
Akramakallahu, kuma in ce Allah rama Malam Ismail Isa Muhammad daga Suleja wanda ya karanta mana ma tayassara min alquran. Ina ga cikin suratul Fussilat ne ko?
Na'am.
To mala, to kuma kamar yadda nake fahimta, malam ya samu damar ci gaba da samun kafa ta ƙara karatu na tafiya wannan ƙasa mai tsarki. Me aka karanta kuma ya aka yi aka je ma aka yi karatu? A taƙaice.
To alhamdulillah, a taƙaice, kafin zuwa ta Saudiya kenan, na ɗan yi aiki kaɗan a embassy ta Saudiya wacce ke Abuja, Mulhaquddin. Wanda wannan ofishin na ƙarƙashin embassy na Saudi Arabia ne a nan a Sokoro.
Na'am.
To kafin lokacin na yi karatun diploma a computer science
a nan Najeriya. Na'am, alhamdulillah.
So, da na tafi can haka sai na ɗan fara aiki na kusan shekara guda ina aiki a can.
A lokacin shi mulhaqudini ɗin, shi cultural attaché, ana ce mai cultural attaché, Balarabe ne. Sai yake tambaya ta, ba ni da sha'awan ƙara karatu, in ci gaba da karatu, don na sanar da shi cewa dama ina da diploma a computer science. Sai na ce ina so. Sai ya ce ina nake so? Sai na ce ina son nan University of Abuja in je in samu digiri a computer science. Sai ya tambaye ni, ba ka son yin karatu a Saudiya ne?
Na'am.
Sai na ce masa ina so. Sai ce, ina kake son yin karatu a Saudiya? Makka, Madina, Riyadh? Sai na ce eh, ina son Makka, Ummul Qura, ko kuma a Jami'atul Imam ta can Riyadh. Sai ya ce to shikenan, insha Allah babu matsala. Idan Allah ya kai mu gobe ka to mun da takardunka a nan office. So irin a lokacin ban ma ɗauki abin da
wani tasiri ba.
Tasiri muhimmanci haka ba. Ko da na tafi office sai ya ce ina takardun da ya ce in to masa da shi? Sai na ce na manta, amma insha Allah zuwa gobe. Sai abin ya bashi mamaki. So ina zuwa washe gari, ina zuwa sai na tura takardun. Da tura takardun sai muka shiga office da shi. Sai ya hau kujeransa, ya buɗe kwamfuta, ya rubuta khitab, takarda ɗaya ya tura takardan zuwa Ummul Qura, ɗayan kuma ya tura ta zuwa can Riyadh. Ummul Qura a Makka kenan, Jami'atul Imam kuma a can Riyadh. So ko da ya tura haka dai, ban a lokacin ban sa rai 100% cewa za a iya ɗauka na lokacin ba haka ne. Saboda daman can kamar yadda na ce masa ina so in ci gaba da karatu a Abuja, na University of Abuja. Da ko da ya tura takardun nan, ina ga ba su wuce watanni 4 haka ba. Idan aka kira ni cewa an ɗauke ni karatu a can Riyadh, Jami'atul Imam.
Alhamdulillah.
Yadda aka yi na samu admission.
Aka samu admission. To me, wani karatu aka zaɓa ne ko aka yi?
Ko da na je can, ko da na isa can, akwai tsari da suke da shi da karatunsu. Kamar can Jami'atul Imam da Jami'atul Malik Saud duk a can Riyadh suke. In ka je, ko da kana da karatu, sai ka fara yin ma'ahad. Karatun Larabci ake yi na shekara 2. In kai karatun Larabcin nan za ku yi jarabawa. Idan Allah ya baka nasara, ka samu mumtaz ko jayyid jiddan. Nan lokacin kuma za a baka dama kai karatun digiri.
Ok, yanzu sai mutum ya fara wannan karatu na kamar diploma ne shekaru 2.
Shekara eh.
Sannan kuma ya jona karatun digiri.
Shekara 4.
Shekara 6 kenan.
Shekara 6 kenan. Amma can Riyadh su suke da wannan tsarin, kamar Jami'atul Islamiyya na Madina, kana zuwa ina ga kawai kana iya farawa daga
matakin farko.
Matakin farko a jami'a. To ko da muka shiga muka yi wannan karatu muka gama, Allah ya ba mu nasara, muka fito da daraja mai kyau. To a lokacin sai aka zo aka ce mana to mu zaɓi kulliya da muke so ko faculty da muke so mu shiga a lokacin. To akwai a lokacin na tafi da niyya in karanta a alaƙar dauliya, international relationship, a lokacin abin da in karanta kenan. To sai a lokacin sai aka ce adadin waɗanda ake so su karanta wannan course ɗin ya sun cika. Sai dai sai suka bani College of Social Sciences, Kulliyatul Ulumul Ijtima'iyya kenan a nan. To a Kulliyatul Ulumul Ijtima'iyya akwai department. Akwai department kusan guda shida a cikin wannan kulliya, a cikin college ɗin nan. Akwai history, akwai geography, geografiya, akwai tarih, history kenan, akwai geografiya, akwai psychology. Duka. To kowa na iya karatun wannan a lokacin, kana iya karantawa. To banda shi kuma akwai iqtisad, economic kenan. Wannan iqtisad a lokacin kuma tana ƙarƙashin kulliyatu shari'a. To daga cikin mu akwai wanda suka karanta iqtisad, economics. Mu kuma sai muka tafi social sciences. Da muka je social sciences ɗin, sai ni kuma na zaɓi department na geography. Tun da daman can ina da ragba, ina da son a ce na karanta pilot. Shi yasa sai na ɗau geography, tun da kaga geography course ce wacce take da alaƙa da abin da ya shafi pilot. Nan muka fara.
Duk da karatun zan iya ce maka rabi da Larabci ake, rabi kuma da Turanci ake.
Da Turanci na.
Da kaga kwasa-kwasai ne ba na addini kawai ba. Courses ne wanda ya haɗa da irin kwasa-kwasai da muke yin su na zamani haka da sauransu. So sai muka fara karatun. Daman can mu muna da background a Turanci.
A Turanci ne, gaskiya.
Fannin Turancin bai dai ba mu wahala ba. Larabcin kuma alhamdulillah, tun da kaga da muka je mun yi shekara 2.
Mun samu.
Yadda aka yi.
Aka abin nan ke. To yanzu karatun pilot ne ka ci gaba ko yaya abin yake?
Eh, ko da na gama digiri can geography, da na dawo, sai da na dawo gida. Yana dawo gida kuma sai na samu admission a South Africa.
Okay, South Africa.
Eh, a lokacin. Na je South Africa, sai na fara karatun pilot a can. A can kuma akwai pilot ɗin, akwai mataki. Akwai PPL, akwai kuma CPL. Abin da ake nufi da PPL shine Private Pilot License. Sai ka gama tukuna za baka daman ka karanta CPL, Commercial Pilot License. Ko da na ce na yi a private pilot license ɗin a can, na gama, na rubuta jarabawa, na gama exams ɗina. Kuma a lokacin ina da hours kusan 30, 30, 35 zuwa 40 hours na flying a sama a lokacin. To bayan da muka gama, sai na dawo Na Najeriya.
nan gida Najeriya.
Da na dawo Najeriya, sai na nemi admission a College of Aviation Zaria kuma.
Ake eh da.
Sai na je na karanta aviation management. Akwai aviation management a postgraduate diploma kenan, PGD. Sai na yi aviation management. Kafin in samu admission a can kuma, sai na samu aiki a Ministry of Labour nan Abuja.
Abuja, alhamdulillah.
So sai na fara aiki da Ministry of Labour. Kan in na gama aviation management ɗin nan, zan canza daga Ministry of Labour sai in dawo Ministry of Aviation, tun da field ɗina kenan. Kaji yadda abin ya
Yanzu kenan ana kan karatun kenan, ba a kammala ba?
Na gama.
An kammala, eh.
Tun 2018-19 na gama karatun College of Aviation.
A karatun Aviation eh. Amma yanzu har yanzu ana ɓangaren Ministry of ina kenan?
Ina Ministry of Labour
Har yanzu for now, eh, har yanzu.
Na yi masters ɗina kuma a Geographic Information Science. Duka dai fanni ne wanda ke da alaƙa da abin da ya shafi shi wannan pilot ɗin da sauransu, da abin da ya shafi aviation haka ne da sauransu. So remote sensing. So na karanta remote sensing da kuma geographic information system.
To alhamdulillah. Dama mafi yawa yanzu, to kaman ga mafi yawa wasu ɗalibai za su ji ashe ƙasar Saudiya tana ba da dama ga ɗalibai su ƙaro ilimi a fannoni na karatun zamani. To wasu kuma ba su san da haka da magana sai kwanaki nan da muka yi shiri na musamman kamar da na yi bayani da Malam Sheikh Ibrahim Adam Usman. To amma yanzu a wani hanyoyi kake ganin mafi sauƙi idan har ɗalibi yana so ya samu shiga ƙasar Saudiya domin karatu na zamani amma ba na addini ba?
Eh, abin da ake shi ne sai ka tafi can tukunna, can ne za ka zaɓi me za ka karanta, addinin za ka karanta ko kuma zamanin za ka yi.
Wai daga farko yanzu a gida Najeriya ai dole ina ganin kamar sai akwai cike-ciken da mutum zai yi yadda zai iya fahimci yanzu an buɗe dama na a ɗauki ɗaliban. Kafin mutum an ɗauke shi sannan ya je can. Ƙilan ya kammala wannan shekaru 2 da ka faɗa daga wasu makarantu in su ya zaɓa. Kafin ma a ba shi dama na shiga jami'an zuwa ga course ɗin da zai yi a wannan gaba, kamar daga yadda bayanin ka ya gabata. To dama wasu duka matakan farko ne zai ce to kaga kamar kai ka samu alfarma wurin samun admission na tafiya can ɗin. To akwai wanda shi yanzu misali bai da wata hanya ta wani babba ko daga ƙasar Saudiya ko wani abu. Kawai shi ya ga program ɗin nan ne, Malam Ismail ko? Yawwa, Isa Sani ko?
Isa Muhammad.
Isa Muhammad, yawwa. Wani ya ga wannan program ne a yanzu yake so, to ya za a yi samu wannan dama?
Da can ƙasar Saudiya tana buɗe portal yanzu. Abinda Za a buɗe portal. Portal ɗin ma a kashi biyu ake buɗe. Akwai Ministry of Education nasu, akwai kuma jami'at nasu wanda suke buɗewa duk shekara haka. Ina ga sau biyu ne ko sau ɗaya haka suke buɗewa. In suka buɗe, kawai zuwa za ka yi ka yi uploading takardunka. Akwai abubuwa da suke buƙata daman. Za su rubuta, za a turo cewa ga abin da suke buƙata. Babban abin da suke buƙata, ka tabbatar kana da international passport ɗinka, kana da takardar shaidan haihuwa, kana da akwai character na abin nan na police wanda ake zuwa karɓa, police character, ya nuna cewa baka da laifi a ƙasa haka da sauransu. Akwai takarda ta asibiti, medical check-up, ya kasance baka da wasu cututtuka wacce za su iya affecting wani wanda ba kai ba haka da sauransu. Duka wannan takardun za ka haɗa su da kuma takardunka. Idan misali kaman ɗan mu Najeriya nan WAEC ka rubuta ko kuma NECO ka rubuta, an ka samu, duka za ka haɗa da su, za ka tafi da su can, za ka yi uploading ɗinsu. In kuma makarantu ne na Arabiya wanda aka gama haka da sauransu, duka su ma duka ana yi, duka za ka yi uploading nasu ka tura. Idan aka ɗauke ka can, kai da kai karatu nan, misali ka rubuta WAEC, kana karanta English, Physics, Chemistry da sauransu haka, kai za ka iya zuwa in ka tafi can ɗin, kana iya zaɓen duka kwasa-kwasai da kake so ka yi wanda ba na addini ba.
Wanda ba na addini ba, na'am.
Wanda kuma daman karatun addini kaga takardunsa sun nuna. To shi kuma yana iya zuwa ya gabatar da takardun ga abin da yake so ya karanta, course da yake so ya karanta, a shari'a ne, a da'awa ne, a kulliyatul Qur'an yake so, kulliyatul hadith yake so, duka ga su nan, sai ya zaɓa. Sai.
To alhamdulillah, na tabbatar da masu kallo da sauraro za a samu ƙarfafuwa daga jawaban da muka ji, wanda da yawa duk wanda ke da sha'awa, ƙofa a buɗe take ta yadda za ku bi hanyoyin da ake bi domin samun wannan garaɓasa ta samun damar yin karatu a wannan ƙasa mai tsarki. Kun ji yadda gaba ɗaya ya amfanu daga ƙasar shi Najeriya, sannan kuma ya ribanci waɗansu ƙasashe kusan guda biyu bayan Saudi Arabia, gashi ya je ƙasar South Africa, sannan gashi still matashi ne kuma alhamdulillahi sai ya da ƙuduri ya ci gaba daga inda yake. Tare da fatan da kuka zo lafiya mana, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Sai abin da na ƙarfafa akan abin maganan da na yi ma, shekara 2 da suka wuce akwai suruki na, ƙanin mata mai ɗaki na haka, da Allah ya sa shi Malam Ibrahim ya bashi tazkiya. Yanzu physics yake karantawa a Madina.
A Madina.
Jami'atul Islamiyya.
Okay.
Physics yake Boko.
Ɓangaren boko ko Larabci? Ita Jami'atul Madina akwai boko ɓangaren ta?
Ƙwarai akwai.
Ko ba ilimin addini kawai ake karanta ba?
A'a, akwai ɓangaren boko. Kuma ana ba wa duk waɗanda suka zo daga ƙasashe wanda suke son karanta, suna da abin da ake so a ba da wannan course ɗin, ana ba su. Physics suke karantawa yanzu da haka. Amma matana da nake ce ma ƙaninta ne ai ko? Ita ai a can Riyadh ta yi karatu. Jami'atu Amiru Nura. Ita kuma computer science ta karanta a can. Bayan da ta yi shekara 2 na Larabci da na maka bayani a baya, ta yi computer science. Ta dawo kuma ta yi masters ɗinsa a nan Abuja. Yanzu tana aiki da nan a airport take aiki da FAAN.
To amma kafin ku yi aure ne wannan karatun na iyalin ku a
Bayan da muka yi aure ne ba da jimawa ba.
Ta samu wannan da kana can, okay, kun tafi tare ne?
A'a, na riga ta. Ina can ta samu admission.
Eh, so bayan an yi aure
Kuma na riga ta dawo, na bar ta a can.
La hawla wala quwwata illa A'a, to masha Allah, lalle wannan zai ƙarfafi masu kallo da sauraron mu.
Mata da maza duka ana samu.
Ana samu.
Kuma duk abin da kake son karanta ko kike son karanta shi ake baki.
To masha Allah, alhamdulillah, da malam kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.